Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita, cak ta tsayar da kukanta tana dube-dube. Tashi ta da sauri ta je inda wayarta yake because har ta manta da wani ciwon da take da shi. Tsantsar tashin hankali ɗauka ta tana kallon yadda wayarta ya tarwatse. Wajen kunnawa ta hau danna ko zai yi, amma ko alamar kunnuwa bai yi ba. Wani kuka ta fashe da shi ta fara ƙoƙarin cire SIM ɗinta tana faɗin, "Wallahi ƙarya take yi." Riƙe ta Lutfiya ta yi tare da rungume ta tana bubbuga bayanta, "Wallahi ƙarya take yi, bai manta da ni ba. Na san yana da uzuri," ta faɗa tana kallon Lutfiya. Yadda kai Lutfiya ta idanunta na kawo ƙwalla ta ce, "I, ƙarya take yi." Dubai, a week later, zaune suke akan sofa bayan an sallamo su daga asibiti, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Shigowar Siya ne ya dawo da hankalinsu. "Get out," ya faɗa cikin sanyin murya. "I'm sorry, sweet, wallahi kullum sai na dialing number ta amma baya shiga." Bata ƙarasa ba ce, "I said you should get out." Kallon Ami ta tana waye, gyaɗa mata kai Ami ta alamar ta je. Fita tai tana jin kunci a cikin zuciyarta. "Murad, za mu yi magana," Ammi ta faɗa fuska ba wasa. Kallon Ammi ya kawai tare da jinjina bayan shi a jikin sofa tare da kurɓar ruwa. "Akwai aurenka akan Ƙudisiya." Wani irin shaƙewa ya da ruwa, nan da nan ya fara tari kamar ba gobe. Da sauri Ammi ta karasa wajen shi tana buga bayan shi. Matsawa ya daga wajenta alamun baya buƙatar sympathy ɗinta. Zaman dirshan ya a ƙasa bayan tarin ya lafa yana sauke ajiyar zuciya, ga kuma hawaye na zubo mishi. Har wani jiri-jiri yake ji daga zaunen da yake. Zama Ammi ta a gefen shi ta ce, "Saboda kai muka aura maka ita. Ni na ce ina son ta?" Ya tambaya yana rintse idanuwan shi cikin tsananin ɓacin rai. A'a dear. Ba ka da lafiya kuma kana da buƙatar hakan, shi yasa babanta ya ce a ɗaura muku aure tunda ‘yar uwarka ce, she loves you. Tunda kake jinya ita ke kula da kai, ta yi maka ƙoƙari sosai. Har aikinta ta ajiye saboda kai. Ba ta da lokacin kanta duk saboda kai, amma yau ka ce ta tafi. I don't think ka mata adalci. Please. Move on with your life. Yanzu Zuli is no longer yours. You are trying to forget her. A rikice yake kallon ta ce, "Ba zan iya mantawa da ita ba, ita ce rayuwata, Ammi. I'm such a fool, Ammi. Ni ce na jawo komai because ban taɓa ce mata ina ƙaunarta ba, sai dai na ce ina son ta. I thought wannan kalmar duk ɗaya ne, ashe ba haka ba ne. Ta faɗa min cewa so is like while ƙauna is love. Na tabbata da cewa na yi ina ƙaunarta da yanzu tana matsayin Zulin Murad ɗinta, amma I'm hating everything, wallahi ban san ya zan yi ba." "Addu'a za ka yi." "Sau nawa kuma, Ammi? Kullum sai na tashi sallar dare na miƙa wa Allah buƙatuna. Kullum addu'a shine Allah ya mallaka min Zuli. Na gaji, Ammi." Ya faɗa yana kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Ganin yana riƙe ƙirjin shi ne ya sa Ammi jijjiga shi ta ce masa, "Keep quiet, ina da solution." Tsit kake ji ya shiru har da goge hawayen shi. "Addu'a za mu ci gaba da yi because addu'a baya yawa kuma Allah maji roƙon bayin shi ne, ka ji ko?" Gyaɗa kan shi yayi yana rungumar Ammi. Ƙudisiya ɗagowa ya kalli Ammi da ta yi magana, ci gaba ta yi da faɗin, "Ina son ka ɗauke aurentan da aka maka a matsayin ƙaddara, amma in baka so ba zan maka dole, za ka iya sawwaƙe mata." Numfasawa yana jin tuƙuƙin baƙin ciki yana taso mai cikin dakewa. Cikin dakewa yake cewa, "Ba zan sawwaƙe mata ba, Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri." Ya faɗa tare da miƙewa cikin layi kamar wanda ya sha giya ya kama hanyar stairs. Cike da tausayin shi ta bi shi da kallo. Siya lanaɓe tana laɓe na ce sana'a. Ta ƙaraso cikin falon zuciyarta wasai. "Na gode, Ammi," ta faɗa cikin farin ciki tana rungumar Ammi ɗin. Abuja, Nigeria. Fefar da ke hannunta take kallo cike da mamaki because ta san ita ba ta ajiye tarkace. Ita ba ta ajiye tarkace a cikin jakarta. Tsaki ta ja tana ta nufi wajen dustbin ɗin ɗakinta da shi kasancewarta mai tsafta. "Lafiya ko? Lafiya ko, my Lut?" ta ji an tambaye ta daga bayanta.
Juyowa ta ta kalle shi kafin ta saki murmushi ta ce, "Wallahi datti na gani a cikin jakana, shine zan yasar." "Datti kuma, dear?" Ya tambaya yana ƙarasowa wajen ta. "I, ka gan shi." Ta faɗa tana nuna mai clean paper da aka mishi naɗi mai kyau. Kar dai abu mai mahimmanci ne a ciki, because bai yi kama da datti ba. Ya faɗa yana karɓar paper daga hannunta. Sakar mishi paper ta tana wucewa wajen bedside mirror tare da jan stool ta zauna. "What?" Ta ji ya faɗa daga bayanta. Juyowa ta yi ta kalle shi yadda ya wani zaro idanuwan shi. "Me ya faru?" Ta faɗa a tsorace. "A ina kika haɗu da Miss Zulfa?" Dariyar ka raina min hankali ta ce, "Wace ke? Wacce kenan? Su nawa kika sani?" Ya tambaya yana ƙarasowa wajenta. "Ni kam ko a hoto ban taɓa ganin ta ba, balle kuma a zahiri." Ta ba shi amsa tana mai shafa cleanser a fuskarta. "Then wannan fa?" Ya faɗa yana miƙa mata paper. Zaro ido ta tana tashi tsaye har towel ɗin da ke jikinta na ƙoƙarin kuncewa. Hannunta ɗaya ta rufe bakinta da shi cikin tsoro. Juya paper ta ta ga an rubuta, "Na gode sosai, ban san da me zan saka miki ba, anti. Amma ga wannan, hope bai yi kaɗan ba." "Zuli ce?" Ta faɗa cike da mamaki tana kallon mijinta. "Wacce?" "Zulin da ka sani." "Unbelievable! No wonder. Ranar da muke asibiti da aka kira ni aka ce min Zulfa ba lafiya, ta ce min ita ce, amma sai na ƙaryata ta." Ta faɗa cikin sanyin murya. "Shi yasa aka ce don't underestimate anybody." Ya faɗa yana kama ta zuwa jikin shi. Wayarta ta ɗauka ta kira wani namba, babu daɗewa aka ɗaga. Cikin farin ciki ta ce, "Daddy, ka san kuwa abin da ya faru?" Ba jin me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba ta ce, "It is a surprise, amma sai gobe zan faɗa maka." Suna gama magana ta kashe wayar ta ce, "Ya kamata na kira ta na mata godiya ko?" "No, ai godiya akan waya yayi kaɗan, ki bari gobe sai mu je mu mata godiya har gida." "Yauwa, ka kawo shawara." Ta faɗa tana komawa zaune. Sosai Zuli ta rame ta yi duhu tsantsar damuwa, kuma tun ranar da Iqbal ya raping ɗinta bai sake shigowa ko da duba ta ba. Ita ma kuma bata damu ba, a cewar ta abin da yake damunta ma ya ishe ta, kuma ita ma bata sake leƙa ko da bakin ƙofar part ɗinta ba. Yanzu ma haka zaune take a ɗakin zanenta because yanzu duk kwangilar da aka kawo karɓa take yi ta yi shi, duk saboda kar Iqbal ya samu. Iqbal ma sosai abubuwa suka cakuɓe mai ganin baya samun kwangila yanzu. Daɗin abun ma yana da business, amma zuciyar shi fal mamaki saboda ya tabbata Miss Zulfa ba za ta tare mai ci gaba ba. Ringing ɗin wayarta ne ya katse ta daga abin da take yi because ta sa Christine ta siyo mata wani abu. Ta siyo mata wani abu amma ba irin wanda take amfani da shi ba. Ɗan tsaki ta ja tare da nufar inda wayar yake. Sunan da ta gani ya sa ta ɗaukar wayar da sauri tare da karawa a kunne. Duk fenti ɗin ya ɓata mata gefen fuska. "Antina, kina lafiya?" Ta faɗa cikin sanyin murya. Ban ji me aka faɗa ba, na ji ta ce, "Ki bani 5 minutes zan kira ki." Katse wayar ta tana jin tsaki tare da yamutsa fuska tana kama danna wayarta kafin ta ƙara karawa a kunne har ya gama ringing ba a ɗaga ba. Wani tsakin ta kuma ja, sannan ta yi ‘yar danne-danne a wayar kafin ta sake dialing number. Ta ce, "Okay aunty, sai kun zo." Ajiye wayar ta ci gaba da abin da take yi. Fitowar shi kenan daga wanka ya ga miss call da kuma message. Buɗewa yana karantawa kamar haka. "Hi, hi mister. Na kira baka ɗauka ba, daman ce maka zan yi zuwa nan da awa 1 zan yi baƙi, wato aunty and her husband. So kuma na ba su go ahead ɗin zuwa, in kuma baka yarda da zuwan su ba, ka yi gaggawa sanar da ni. From Zuli." Murmushi kawai ya saki because tun ba yau ba ya lura ba ta ma mutum miss call da ya fi ɗaya. Shafa kan shi ya tare da ajiye wayar ya ci gaba da abin da yake. Saukowa take yi a hankali daga stairs ɗin da zumbulelen himar ɗinta har ƙasa mai hannu, ko gyara fuskar ta bata ba because ba ta son kalar fenti. Saboda bata san kalar fenti ya ɓata mata ba. Saukar ta daidai da fitowar Iqbal daga cikin kicin da cup a hannun shi, cak ya tsaya yana kallon ta. Sati ɗaya ya kwashe bai ganta ba, sai ya ga mata ƙara mishi kyau. Tana lura da shi ta kawar da kanta daga ɓangaren shi tana mai ci gaba da tafiya. "Ke," ya faɗa cikin kakkausar murya. Tsayawa ta yi cak ta rintse idanunta, gabanta na wani irin bugu tsantsar tsoro. Ai bata farga ba sai sanda ta ji numfashin shi a wajen fuskarta. Matsawa ta yi baya tana ƙoƙarin ratsawa ta gefen, still bata buɗe idanuwanta ba. Fusgo ta yi ya matse ta da jikin shi yana sakin ajiyar zuciya da kuma murmushi da ni kaina ban san na meye ba.
Muryar shi ta ji ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Shiru ta, hawaye na gangaro mata. Jikinta sai rawa yake yi. Sake matse ta yi a jikin shi ya ce, "Mhm." Bakinta yana ɓari kamar wacce ruwan sama ya mashegen duka ta ce, "Ina kwana." Sassauta riƙon yayi yana ƙarewa fuskar da kallo, hannun shi ya kai daidai wajen da fenti ya ɓata ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai, my friend. Amma kuma na ga alamar ke baki missing ɗina ba, ko dai na yi laifi ne?" Lura da yadda take motsa bakinta alamun za ta yi magana amma ta kasa. Ya sa shi sakin dariyar mugunta yana mai shafa bayanta zuwa waist ɗinta, bakin shi ya kai setin nata yana lasan lips ya ce, "Bari na saki maganar dole." Waro idanunta ta da sauri ta ce, "Ana jira na a waje ne." Sake ta yi yana kallon fuskar ta ya ce, "Zan yi tafiya yau. And sai next month zan dawo, za ki iya zuwa duk inda kike so amma ban da yawon dare. Akwai driver, sai ki mishi magana kuma ki turo min account number ki." Ya faɗa tare da yin wajen dining table. Hawayen da ta share ta ce, "Ni ba na buƙatar komai naka." Cak ya tsaya can ya ɗage kafaɗin shi alamar ko a jikin shi. Fita dai tana aza murmushi a saman fuskar ta wajen su Lutfiya ta ƙarasa tana faɗin, "Amin afuwa na tsayar da kuwa, wallahi amarya." Mijin Lutfiya ya faɗa. Murmushi kawai ta tare da musu jagora zuwa cikin gida. A falon ƙasa ta sauke su tare da haurawa sama ta ɗauko musu abin motsa baki. Duk abin da suke yi, Ikbal na zaune a dining yana kallon su kuma ba su ma lura da shi ba. "Sister, irin wannan kyauta haka, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri." "Haba anti, ai babu komai wallahi, kuma kin fi ƙarfin hakan a wajena. An kuma ki yi haƙuri, wallahi ban san ke ce." Muryar Ikbal ne ya katse ta inda yake musu sannu da zuwa yana ba wa mijin Lutfiya hannu. Suka yi musabaha kafin ya musu sallama ya fice. Mijin Lutfiya ma tafiya ya yi ya bar mata Lutfiya. Kwance yake akan sofa, idanuwan shi a rufe da frame rungume akan ƙirjin shi. Tun ɗazun take mishi magana amma ko buɗe ido bai yi ba. Abun ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Kuka ta fashe da shi tare da zaunawa a gaban shi. A hankali ya buɗe idanun shi da suka yi ja ya sauke su a kanta. Ya matsa fuska ya tare da gyara zaman shi akan kujerar. A hankali ya ɗago ta tare da ɗaura ta akan cinyar shi ya ce, "Me kike kuka?" Shiru ta tare da rungume shi tana sauke ajiyar zuciya. Limshe idanuwan shi ya tare da lashe busassun lips ɗin shi ya ce, "Na gode, kin ji?" Gyaɗa kai kawai ta tana daɗa shige mishi jiki. A hankali ta ce, "Ni ba mace bace da ba za ka so ni ba?" Cire ta yi daga jikin shi ya kalli cikin idanuwanta ya ce, "Ki daina magana haka." Hawaye ne ya gangaro mata ta ce, "Me yasa ba za ka koma yadda kake da ba? Baka san me yasa Allah ya yi hakan ba? Kuma fa kar ka manta ba duk abin da mutum yake so ba yake samu. Don Allah ka cire komai a ranka, sweet." Share mata hawayen ya shi ma idanuwan shi cike da ƙwalla ya ce, "Ina ƙoƙartawa amma ke ma ki taya ni da addu'a." Fuskar shi take kallo kamar mai son ɗauko wani abu a ciki. Ai bai ankara ba, kawai sai ganin bakin Murad a cikin nasiya sosai take sumbatar shi tana shashafa shi. A hankali ya janye ta tare da kawar da fuskar shi gefe yana rintse idanuwan shi tare da shafa sumar kanshi. Hannu ta sa ta juyo da fuskar shi gare ta ta ce, "Me ya faru kuma?" Girgiza kai kawai ya tare da ɗaga ta daga cinyar shi ya ce, "Zan je na huta." Da kallo ta bi shi tana sakin murmushi. Sanye take cikin doguwar Arabian riga kalar sararin samaniya wanda aka mishi adon duwatsu, wato stonework. Kanta ya sha naɗi da gyalen, hannunta ɗaya riƙe da basket wanda yake cike da flask ɗin ruwan zafi da kuma haɗaɗɗun coolers. Ɗayan hannun kuwa wayar ta ce, sai kuma makullin motar ta tusa a cikin yatsan hannunta, sai faman sauri take yi kamar za ta tashi sama. Yusra ta samu a falon ita da ƙawarta Nihal, ko iskar da ta kwaso su bata shaƙa ba ta hanyar ficewa abinta. "Sai kin dawo, second option." Cak ta tsaya tana tunanin maganar ta, za ta yi magana kenan wayar ta ya ƙara, cikin sauri ta fice abinta. Tafawa suka yi tare da sa shewa. Tuki take yi a hankali ta fice daga cikin gidan. Baba mai gadi na mata sai ta dawo lafiya. Wayarta ne ya sake ringing, jonawa ta da speaker ta ji muryar Lutfiya na faɗin, "Kin bar gida ne?" "Eh anti, na kusa zuwa ƙofar gidanki ma." "To ki ƙaraso, ina jiran ki sai mu tafi tare." "Okay." Anti ta faɗa tare da katse kiran tana ƙara volume ɗin favorite waƙar ta. Perfect. A bakin gate ta samu Lutfiya tana jiran ta, horn ta danna, Lutfiya ta ƙaraso ta shiga sannan suka ƙara wuta. Hospital. Sallama suka yi suka shiga cikin ɗakin. Cikin sauri Zuli ta ajiye basket ɗin hannunta tare da ƙarasawa wajen gadon. Bebin da ke wajen.
Ɗaukar bebin ta cikin kulawa tana santin bebin, ga wani murmushi shimfiɗa a saman fuskarta. Babu magana ne, Zuli? Kallon inda kowa ke zaune ta ce, ai in faɗa miki har na manta da akwai mutane a nan, duk bebi na ta ɗauke min hankali. Dariya suka saka dukkaninsu har da Awar da ke zaune a gefen kowa. Sannu maman bebi na, Zuli ta faɗa tana mayar da kallonta kan bebin hannunta. Kawo ta nima na ganta. Lutufiya ta faɗa tana miƙa wa Zuli hannu. Turo baki Zuli ta tare da miƙa mata bebin tana komawa inda ta ajiye basket ɗin. Plate ta ɗauka ta zuba semovita da lafiyayyar miya mai ɗauke da naman rago. Haɗiye yawu Kuwa ta tana karɓar abincin hannunta, ko magana ba ta yi ba. Ta kama cin abincin sai santi take yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.